Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Kallabi Tsakanin Raguna, wanda yake mallaki ne ga Mai Dambu. Yanzu ko za mu ci gaba. Kasa zama Kilishi ta yi tana kallon bayinta kafin ta juya tana mai fita daga cikin zaurenta. Ta nufi katangar da ya iyaka ga masarautar zuwa waje, tana hango yadda ake tafiya da Fulani Aminatu. Wani irin baƙin ciki ne ya cika mata rai tana tuna abin da Hare ya gaya mata. Matuƙar ta shiga masarautar Gobir, ba za ki iya mata komai ba, ƙarshe sai dai ki rasa duk wani damar ki. Tauraron ta yana haɗuwa da na sarkin Gobir, babu wanda ya isa ya iya samun galaba a kansu, sai dai ƙaddara. Ita kuma wannan ƙaddarar za ta zo ne kamar yadda guguwar yashi take tasowa daga tsakiyar Sahara. Kar ki sake amanki ya ci gaba da kewaye ga Fulani Aminatu, idan kuma hakan ta faru, tabbas da walakin goro, domin ubanta zai iya yin yaƙi da dagar hawayenta ɗaya tal. Dunkula hannu ta yi tana jin wasu irin ƙwalla na zubo mata. Tabbas ta so ɗaukar fansa akan yarinyar, sannan abin da ya kuma ɗaga mata hankali yadda Hare ya ce da ita. Yarinyar za ta rayu cikin farin ciki da salama, za ta yi farin ciki a farko, tsakiya za ta fuskanci rayuwa na tsawon lokaci da ban san adadin shi ba. Kuka da kukan wasu, zub da jini zai yawaita bayan shekarun rayuwarta. Amma za ta dawwama cikin farin ciki. Kin ga yanayin da yake cikin ƙwaryar jinin nan? Kin ga baƙin duhun da ya ratsa haske? Nan guguwar ƙaddara kenan. Wannan hasken ita ce za ta biyo bayan kobe a wannan gefen. Idan ka tunkare ta da cutarwa, babu mamaki kanka ya sauka daga gangar jikinka. Domin dakatar da shi ta yi. Hare, na yi farin ciki fuskarta shekarun rayuwarta. Kuma zan yi farin ciki marar misaltuwa domin wannan farin ciki ne ya same ni. Ba na fatar Aminatu ta rayu cikin salama, ta faɗa tana dariya. Tana da uwa a gefenta, ba za ta yi kunci a fili ba, amma a ciki ba za ta yi baƙin ciki ba. Kowane mutum yana tafiya ne bisa jagorancin ƙaddararsa, amma ba makawa za ta isa inda baki zata ba. Akwai tafiya mai nisa da zai cimma kafin wannan lokacin. Kar ki sake a samar da fitilar da za ta isar da ita ga ƙaddararta. Yawan adawar ki gare ta, iya yawan nasararta. Tabbas Hare ba zai mata ƙarya ba, za ta so ganin bayan Aminatu domin da taimakon shi aka rufe bakin kowa na masarautar akan mutuwar Ƙwarƙwara Amura, wato mahaifiyar Aminatu. Ba don haka ba da yau ba ta raye. Ƙurawa tutar masarautar Gobir idanu ta yi, ina ma da Sakinatu ne a wancan matsayin, ba zan taɓa yin nadama ba. Haka ma sai dai ya saka mai martaba dawo da ni matsayina kamar da. Kai ko ana ha maza ana ha mata, sai na ga bayan ki Aminatu, ta faɗa tana ƙara dukan jikin katangar. A hankali ta juya, jakadiya Jebuci a tsaye kanta a sunkuye, ta ce ya, ta tambaye ta. Gyaɗa mata kai jakadiya Jebu ta yi, inda ba ƙasa lallai a nan ake gardama kokawa. Gyara zaman mayafinta ta yi sannan ta yi gaba tana murmushi, jakadiya Jebu tana take mata baya. A hanya kuwa kamar wacce aka mintsina ta buɗe idanunta tare da tashi zumbur tana raba idanunta. Inayo, ina ɗan da lagona? Ita ma ina ya raba idanu ta yi tana kallonta. Mun bar shi a gida. Sake ware idanunta ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, haba Inayo, me yasa za ki bar min shi? Ba ni da aboki fa kamar shi. Barbashi Inayo ta yi sannan ta ja mayafin da yake can gefen keken, sai ga kejin ɗan da lago har da abincinsa a ciki. A ɗan da lago na, ta wani sauke a hankali tana zara idanu. Sai wani murmushi take yi. Inayo, ina za mu je ne haka? Na ga har yanzu ba mu isa ba. Eh, tafiya ce da tazara sosai, Inayo ta bata amsa. Sun yi tafiyar wuni guda suka yada zango. Kallonta Inayo ta yi sannan ta ce mata, ba kowane abinci ake saka mishi rai ba. Wani ana haƙura da shi ne domin kare kanka da rayuwarka. Da ke an kafa musu tanti ne, fitilar da dambun naman Inayo ta yi da madara ta ajiye mata, a hankali ta ɗauka ta sha sosai sannan shi ma ta ci nama. Wani goran duma Inayo ta miƙa mata da ruwa a cikinsa sannan ta ce mata, ki yi haƙuri, matsayinki ya wuce shan ruwa a haka. A hankali ta kwanta a jikin Inayo tana sauke ajiyar zuciya. Ko da aka kawo abincin da aka dafa, sun samu Fulani Aminatu ta yi bacci, don haka suka tafi da shi, don Inayo cewa ta ita ma ta ƙoshi. Washe gari kafin a kawo abin karyawa, Inayo ta dama mata fura da sauran madara, ta zuba mata wadatajjiyar zuma a ciki sannan ta miƙa mata ta sha. Ko da aka kawo shi ma mai dawa aka yi. Wurin Galadima aka tafi da maganar abin da Inayo ta yi jiya da kuma yau. Ku kira min ita, Tana cikin kintsa Fulani Aminatu aka sake mata sallama. "Inayo, Galadima yana son ganin ki." "To, ga nan tafi." Kallon Fulani Aminatu ta yi, ta rufe mata kanta da babban jan mayafi mai ratsin zaren ruwan zinare. "Yanzu nan zan zo, kar ki sake wani ya kawo miki wani abu ki amsa. Kin ji ko? Don dukkanin gurin babu abin yarda, ni kaɗai ce a bar yadda ki. Kin ji ko, uwar ɗaki na?" To, sannan Inayo ta fita. Fadawa biyu da suke gadin ƙofar tantinta ta kalle su ta ce musu, "Kar ku sake wani ya wuce ku ya shiga cikin tantin nan. An gama, jakadiyar alkhairi," suka faɗa cikin girmamawa. Wuce su ta yi ta tafi ‘'yar tantin Galadima, tana isa ta yi sallama, ya ce, "Shigo, Inayo." Aka mata iso har cikin tantin Galadima. Cikin girmamawa da ƙasƙantar da kai ta shiga tantin, yana kashin gide ya gama karyawa. Shiru tantin ya ɗauka kafin Inayo ta ɗago kai ta ce, "Allah ya baka nasara, an ce kana nema na." Jinjina kai yayi kafin ya ce mata, "Eh, na samu labarin an kai abincin Fulani Aminatu amma baki amsa ba har sau biyu. Ko menene dalilin ki?" Gyara zama ta yi tare da sunkuyar da kanta. "Tuba nake yi, ranka ya daɗe, idan har na yi kuskure a wannan bigiran a hukunta ni." Shiru yayi kafin ya kuma cewa, "Ina son sanin hujjarki. A yayin da duniya ta cika ta tumbatsa ga mutane masu son kaiwa ƙololuwar damar da Fulani Aminatu ta samu, ai ka san zuciya ba ta da ƙashi. Kowa zai iya faɗa ne domin samun damar ta ta samu." Murmushi ya yi sannan ya ce mata, "Hakan yana nufin baki yarda da kowa ba kenan?" "Ko ɗaya, ba haka ba ne ba. Nauyin Fulani Aminatu ne ya rataya a bisa kafaɗuna. Dole ne na kiyaye abin da zai wargaza min amanar da yake kaina," ta faɗa tana matsa hannunta. "Mai Inayo take buƙata a bata domin ciyar da Fulani Aminatu da hannunta?" ya tambaye ta. Murmushi ta yi tare da cewa, "Allah ya baka yawan rai, duk abin da aka bawa Inayo za ta iya sarrafa shi domin Fulani Aminatu." To shikenan, an bawa Inayo damar dafa duk abin da Fulani Aminatu take so. "Godiya muke yi, ranka ya daɗe. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana," ta faɗa tare da barin tantin. Tun daga wannan ranar Inayo ke sarrafa abin da Fulani Aminatu take buƙata har suka ɗauki tsawon kwanaki 10. Saura kwana ɗaya tak su shiga cikin masarautar Gobir. Daga inda suke suna hango katangar masarautar da tutarta. Masarautar Gobir. A cikin masarautar biki ake yi sosai, kamar yau ake ɗaura auren shi kanshi Sarki Bello. Ba ƙaramin al'amari ba ne a wurin shi domin ya 'yantar da bayi babu iyaka. An fitar da abinci daga baitulmanin masarautar an raba wa talakawa sadaka, kowa sai saka albarka yake yi akan auren. Tun safe saƙo ya isa ga amarya da tawagar 'yan ɗaurin auren nan sun dawo, amma ba za su shigo da hasken rana ba sai gobe da yammaci. Harɗe hannunsa ya a ƙirjinsa, idanunsa a kan sansanin da yake hangowa, baki ɗaya bai taɓa shirya wa kanshi wani abu ba, balle ya ce ya ware shi a matsayin ranar auren shi. Shi kansa auren yana jin wani irin ɗauki da son zaman shi magidanci ne ta fuskar sarautar shi, amma ta fuskar soyayya bai shirya mata komai ba. Sai dai a lokacin da Sarkin Gombe ya ba shi auren ‘yar shi, ya yi mamakin da bai ƙi amsar auren ba, sai ma karɓa da ya da hannu bibbiyu, duk da kuwa masarautu da dama sun masa tayin auren ‘ya'yansu mata. Gudun kar su zama zawarawa. Sai dai abin da Sarkin Gombe ya yi a kan shi ya matuƙar saka shi amsar auren Fulani Aminatu da hannu biyu. Ko da kuwa bai ganta ba, yana ji a ran shi zai amshi auren da dukkan zuciyar shi, domin masu iya magana sun ce zo ka ci tuwo ya fi tuwon daɗi. Duk da yadda ya san ita ma yarinyar da za a bashi tana da wanda take so, amma hakan bai wani dame shi ba. Kawai abin da ya sani, za ta amshi auren ne domin biyayya ga mahaifinta, bayan nan kuma za ta zo domin zama matar shi. Sai dai ya san babu mamaki ita ma ta ji tsoron zamanta bazawara. Wani irin kunci ne ya cika mishi zuciya. A hankali ya juya ga kallon sansaninsu domin yana jin wani irin nauyi a ran shi. Idan ta shigo masarautar ba ta son auren shi ba, ya zai yi? Za ta iya ɗaukar ƙiyayyar shi ta yi ado da shi? Anya bai yi kuskuren aurenta ba? Domin ya san matuƙar bai mata ba, ba zai taɓa jin daɗin zama da ita ba. Domin zaman shi marubuci ya sha rubutun hikayoyin ƙiyayya akan sarakunan da suka shuɗe a baya. Wasu sabida soyayyar da suke yi wa matan suke mutuwa akan matan, ko matan suke shayar da su guba har su kashe su. Hankalin shi ne mugun tashi, zuciyarsa ta dugunzuma ainin. Kusan raba dare a saman katangar yana jin wani irin yanayi na damuwa yana ratsa zuciyarsa. Har sanyin asuba ya mai da shi can sansaninsa, domin ba dan sanyin ba to da zai gwammaci ya dawwama a gurin da ganin abin da zai rusa mishi farin cikinsa.
Washe gari Juma'a, masarautar ta tashi da wani irin biki na auren shi, domin duk abin da yake can turakar shi an kwance shi. Bai ji a ran shi ya fito ba. A can cikin gidan, Ajuji mahaifiyar Yarima Yakubu ce gaban Gambo cikin tsananin ɓacin rai ta ce, "Ban ji kina magana akan Bello ba, kina nufin kin bar kishin mulkin da ya dace a ce yaranmu ne suke kai?" Kallon Ajuji Gambo ta yi, sannan ta ce mata, "Ba ni da hurumi akan masarautar nan. Ina zaune ne saboda Zakariya. Idan ta ɓaci masai, idan ta yi kyau rijiya." Jikin Ajuji a sake ta bar sashin Gambo domin ta san tun da ta gaya mata haka ba za ta taɓa karya maganarta ba. Wuraren yammacin ranar aka shigo da amarya da tawagarta, yana kallon su har aka wuce da ita a keken doki har sashinta. Baki ɗaya bayin gidan da sauran barorin gidan jira suke yi a fito da amaryar sarki. Buɗe ƙofar keken wani badakari ya yi, Innayo ta fara fitowa tana riƙe da hannun Fulani Aminatu wata ta sha mayafi har ƙasa. Tana tafi a hankali tana ƙara riƙe hannun Innayo. Shiru wurin ya ɗauka kafin jakadiya Rama ta sake guda mai mugun ƙarfi da amo. Haka ya tabbatar wa kowa Fulani Aminatu ta iso cikin masarautar. "Ke amaryan ma yarinya ce," in ji wata baiwa. "Eh lallai, wannan reno aka kawo masa kenan." Kafin ka ce kwabo, magana ƙanƙanta shekarun Fulani Aminatu ya zaga masarautar har ya faɗa kunnen sarkin gida. Shi kuma ya samu Sarki Bello da magana. Yana zaune a wurin shan iskar sarkin gida ya zube a gaban shi. "Na zo ne da wani batu." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce mishi, "Ina jin ka." Ya faɗa yana lumshe idanunsa. "Yanzu na ji labari wai Fulani Aminatu yarinya ce ƙarama," ya faɗa yana sunkuyar da kanshi. Ware idanunsa ya akan sarkin gida ya ce mishi, "Ka nemo min Galadima yanzun nan. Allah ya baka nasara, an gama," ya faɗa cikin girmamawa. A can cikin gidan kuwa jakadiya Rama ta wuce sashin Ajuji cikin dakon gulmata ta gutsura mata labarin Fulani Aminatu. Murmushin gefen baki ta yi sannan ta ce mata, "Me kika fahimta akan yarinyar? Uwar ɗakina akwai silke a tare da ita. Duk harin da zaka kai, matuƙar ba a fara fatattaka sulken ba, babu wanda ya isa ya cin mata. Lallai kuwa sarkin Gombe ya san kan duniya. Mu je zuwa," in ji Ajuji. Baki ɗaya labarin ya shiga lungu da saƙon masarautar. Labarin ya raba kan mutane da yawa, sannan ana ta samun sukar masarautar Gombe. Bayan wani lokaci, manyan fada sun tura saƙonni zama da mai martaba. Kallon sarkin fada yayi sannan ya ce mashi, "Bayan sallan magariba akwai liyafa, sai a tattauna a can. To Allah ya baka nasara, takawarka lafiya, a huta lafiya." Zubawa Galadima idanu yana jiran ƙarin bayani. Wato lokacin da muka isa masarautar Gombe, Sarki Shehu Usmanu ya yi min bayani da ya gamsar da ni. Da gaske yarinya ƙarama ce ainin, domin shekarunta 12 ne kacal a duniya. Hasali ma yanzu take wasan ƙasarta. Sai dai mahaifi irin shi ba zai jure abin da yake shirin faruwa da ita ba. Ta rasa mahaifiyarta daga isuwarta duniya, shi ma bai samu ya bata kulawar da ya dace ba saboda katangar da aka yi mishi tsakani da ita. Inayo da Fulani Shatu suka yi ɗawainiyar renanta. Babban tashin hankalin ba komai bane sai jifarta da ake ta ko'ina na masarautar. Hakan ya suka saka shi a gaba da lallai ya ɗauke ta daga masarautar. Sau biyu yana zuwa wurin marigayi Sarki Ibrahim, amma yana jin amsar tayin shi ɗan wasu dalilai guda biyu. Cike da mamaki yake kallon Galadima kafin ya gyara zaman shi ya nemi shi kallon ƙarin bayani. Dalili na farko shine idan sarki ya amshi aurenta, za ta girma a matsayin bazawara har ƙarshen rayuwarta, bata san daɗin rayuwa ba. Sannan za ta sha wahala a hannun kishiyoyinta. Dalili na biyu kuma, tunda sarkin Gombe ya zo ake kawo wa Sarki Ibrahim saran shi. Wannan dalilin ya hana shi karɓar auren, amma daga baya ya fahimci akwai ƙamshin gaskiya a maganar yarinyar. Shine ya gaya min ya kuma roƙe ni da na tsaya maka a baka auren yarinyar. Suka sarkin Gombe ya bar shi akan adawa irin ta manyan sarakuna, kaji yadda aka yi kome. To, amma me yasa bai nima wa Zakariya ba sai ni? Sarki Bello ya tambayi Galadima. Ba mamaki idan da shi ne akan kujerar da an faɗaɗa yaƙinsa, kai ƙarshe ma ya mutu. Kowa ya san tun zamanin mahaifinka ya faɗa kai ba ka son yaƙi. Wannan nahiyar tana buƙatar zaman lafiya ne, Galadima ya bashi amsa. Shiru ya yi baki ɗaya ya rasa me zai ce, to yanzu ya zan yi da ita? Ka san dai yarinya ce. Dariya Galadima ya ƙyalƙyale da ita sosai kafin ya tsagaita da dariyar shi. Kai kake karanta mana labaran soyayya da ƙauna, yau kuma Kai zan tuna wa baiwar da Allah ya yi maka, jarumin sarki ɗan soyayya, ka fara a kanta mana, idan bai yi aiki ba sai mu sauya salo. Amma maganar gaskiya, za ka ajiye mulki ne ka fitar da soyayyar gaskiya daga zuciyarka. Ta yaya, Galadima? Ya tambayi Galadima yana zara idanu. Ka manta labarin sarki da aljana da ka taɓa bamu? Da labarin sarkin dodanni da 'yar Fulani? Yau kuma sai ka bamu naka labarin sarkin Gobir da Fulani Aminatu. Ya fashe da dariya irin na abokanan da suka san junansu. Duk da Galadima ya girmi Bello, amma kusan akwai amintaka a tsakaninsu. Gida Sarki Bello ya cikin nutsuwa ya ce mishi, dukkansu sun fada soyayyar gaskiya ne bayan ganin 'yan matan, ni kuma ban ganta ba, ta ya zan fada? Mai martaba yana da ikon ganinta, amma kafin nan ka fara ganin Innayo ko za ka fahimci komai akan Fulani Aminatu. Yaushe Galadima ya zama ɗan kanzagi ne ban sani ba. Migiya Galadima yana faɗin. Na ɗibi wata guda ban ga iyalina ba, da rashin imani irin na jarumin soyayya ya tsare ni jin kalar matar da aka bashi. Ko tausayi 'yan tsofin mata na bai yi ba. Lumshe idanu Sarki Bello dan ya san yana takalar shi ne da magana. Tafiya yana yi mishi dariya, buɗe fararen idanunsa yayi wanda suke ɗauke da wasu irin maiƙo. Tashi yayi ya nufi sashinsa ya shiga yi wanka, sannan ya fito ya saka sarkin gida ya kira mishi Innayo. Yana zaune a babban zauren shi suka shigo, zubewa ta yi tana miƙa mishi gaisuwa. Shiru yana nazarinta kafin ya ce mata, da fatan kun iso lafiya. Lafiya lau, ta faɗa. Daga haka bai ce mata komai ba. Sai da ya gama abin da yake rubutawa sannan ya ce mata, kar a bar Aminatu ta san ni ne sarkin, umarni na ne. An gama, ranka shi daɗe. Za ki iya tafiya, a huta lafiya. Ta fita. Sai da ta samu damar fita ta sauke katuwa ajiyar zuciya tana kallon ƙofar. To me yasa baya son Aminatu ta san shine sarki? Ta tambayi kanta sannan ta bar wurin. Tana zuwa ta samu Fulani Aminatu ta idar da sallah. Abincin da aka kawo daga gidan Galadima suka daga nan suka kwanta domin sun gaji sosai, suna buƙatar su huta. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade